Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Saboda kawai ka samu kanka a cikin ƙwarin inuwar mutuwa, ba ka buƙatar ka ji tsoro ba saboda Allah yana tare da kai kuma zai ɗan ɗauki lokaci kafin ka samu sakamako mai kyau. Amma babu yadda Allah ba zai zo ciki ya cece ka a lokacin da ya dace ba idan baka fasa ko ka bari ba. Domin Ruhu Mai Tsarki ya yi maka jagora akan tafarkin adalci kuma ka girma. Sai mun yi sababbin abubuwa, dole sai mun yarda cewa za mu canza. Kuma ga wani zancen gaskiya game da tumaki, za su zauna a wurin ciyawan har abada idan makiyayin bai zo ya sa su motsa ba. Za su ragwargwaza ɗanyen ciyawar, kuma da shi da su za su kamu da ciwowin cuta. Suna bukatan a yi ta tafiya da su koyaushe domin su kasance da lafiya. Kubawar Shari'a Sura 1 aya 6. Ubangiji Allahnmu ya yi zance da mu a cikin Horeb ya ce, zamanku a cikin wannan dutse ya isa. Haba muna, wasunku sun yi ta rawa a kewaye da wannan matsalar mai wari. Ka kasance da wannan hali mara kyau na shekaru 20 da suka wuce, ka yi ta fushi da wannan mutum na shekaru 5 da suka wuce, ka kasance da wannan haki akan kafadarka tun kana mai shekaru 20. Kuma lokaci ya yi na tafiya gaba. I, an daidaita ka da Allah ta wurin bangaskiyarka cikin Kristi, amma yanzu lokaci ya yi domin ka ɗan ƙara haskaka. Tafarkin mai adalci yana daɗa ƙara haske da haskakawa. Zan iya gaya maka wani abu, Yesu ne begen duniya, amma mutane ba za su ga Yesu ba idan ba su gan shi ta cikin mutanensa ba. Ko menene Allah ya baka a kowane unguwa, kowane aiki, kowane makaranta, a kowane majami'a, Allah ya ajiye ka musamman domin wani manufa. Kuma manufarka shine ka yi haske. Haba mana. To ni kawai ban san ko menene Allah yake so in yi ba, ban san ko menene kirana ba, ka haskaka. Ka je wurin aiki ka yi murmushi, kuma idan mutane sun tambaye ka me yasa kana murna sosai ko da yaushe, ka ce musu saboda na san Yesu, kullum ina da bege. Al'amura na kullum za su iya kasancewa ba ta yadda nake so su kasance ba, amma shi ne mai taimako na. Canji kullum yana bukatan sabon ƙalubalai. Allah yana so mu bi shi kuma mu yi tafiya sa'an da ya ce mu yi tafiya, kuma mu tsaya sa'an da ya ce mu tsaya. Kuma wani lokaci muna so mu tsaya kuma sa'an da ya ce mu yi motsi, kuma wani lokaci muna so mu yi motsi kuma Allah ya ce tsaya. Kuma ba mu da lokaci mu je ga wancan, amma a littafin Lissafi Sura 9 muna da misali mai kyau na sa'an da giragizai ya rufe sandukin alkawari sa'an da Isra'ilawa suna tafiya cikin jeji. Giragizai ne yake bi da su da rana kuma wuta da dare. Kuma idan ka karanta littafin Lissafi Sura 9 aya 17 zuwa 22, nasosi masu kyau ne ƙwarai, saboda a gaskiya ya ce wasu lokutan giragizan yana tsayawa har kwana ɗaya sai ya tafiya su kuma bishi. Suna bukatan su yi tafiya, wani lokaci ya tsaya na dare ɗaya, wani lokaci yana tsayawa na kwanaki da yawa. Don haka ba su taɓa sanin sa'an da Allah zai yi tafiya ba. Amma sa'an da Allah ya yi motsi suna bukatan su yi tafiya. Yanzu ta yaya kake so ka gane cewa Allah ya gama da wani abu? Babu wani abin da yake sa ka tsiyace fiye da mannewa ga abin da Allah ya gama da shi tun da daɗewa. Kana iya tsayawa a wuri ɗaya har sai ya zama ba daɗi? Kana ji kamar ka makalle a cikin wani abu kuma ba za ka iya fita ba, kana neman wani sabon abu amma kuma kana kiwuyan yin tafiya ko kana matuƙar jin tsoro ka yi tafiya. Sa'an da inda kake baya baka isasshen riba, kana bukatan ka yi tafiya, kana bukatan ka canza. Ka san me? Ina fatan shirina na talabijin, koyaswa ta littattafai na da siduna na, ina fatan su taimake ka har abada, amma ka san me? Idan har ka kai inda bana taimaka maka kuma ba, kuma ka sami duka abin da zaka iya samuwa daga wurina, to don Allah Ka je ka saurari wani daban, saboda abu mafi amfani shine ka girma. Ka girma, ka haskaka, ka ƙara haskaka, kuma ka san mutane daban-daban suna samun abubuwa daban-daban daga mutane daban-daban. Wasu mutane ba su iya jure yadda nake wa'azi, sa'annan wasu kuma hanya kaɗai da za su iya samun wani abu shine su ji daga wurin wani daban wanda irin kamar ni ne yake mai faɗe shi kirkiri kuma kai tsaye a fuskarka. Amma wasu mutane ba za su iya jure ba, ina nufin za su yi fushi a cikin minti 5, kuma za su zama shirye domin su jefa ni makarnuka. Ka taɓa zama da aiki na shekaru wanda baka jin daɗin sa, kabari wanda ba shi da iyaka, kana buƙatar sabon ɗanyen ciyawa? Kana cikin wani majami'a wanda baka girma a ruhaniyance? Wayyo, mutanen nan ƙwarai kun yi shiru haka fa. Yanzu ina nan duka saboda ba da kai, kuma muddin za ka iya girma kana buƙatar ka tsaya a wani wuri ka zama da ban gaskiya. Ban damu da ko kana can na shekaru 100 ne ba, amma kana buƙatar ka tambayi kanka, ina canzuwa kuwa? Ina girma kuwa? Ina bauta kenan? Ko kuwa ina shiga ciki ne kullum kawai, ina cika wuri, ina ɗumama kujera kawai? Zuwa gida komawa, zuwa gida komawa, zuwa gida kuma babu abin da ya canza a gare ni cikin shekaru 20 da suka wuce. Har yanzu ina tare da wancan wawan matsalar da na kasance da shi na shekaru 20. To, akwai wani abun da yake damuwa da kai ko da wurin. To, ka yi abin da kake so ka yi da shi. Abokananka suna sa ka ka zama da ƙaifi da inganci ne? Suna inganta ka da nagarta, ko kuwa kana bukatan abokanai na ɗanyen ciyawa ka yi kiwo a ciki? Ina gaya maka me mutanen da kake zama da su wani lokaci za su iya gina ka ko su karya ka. Ina so in kai ga wani wanda yana nan irin kamar shafewan Allah ne a bisa rayuwarsu. Ka cire ni daga waje mai gunaguni, mai tsegumi, mai gulma, wani wanda yana neman kama laifi ga kowa. Ina son kawai ba na so in ji komai a kai ba, sai dai me ya faru a ko'ina kawai ka gaya mani wani abu na murna kawai. Tafarkin mai adalci na ba da gaskiya shine kasancewa a wurin da ya dace a lokacin da ya dace kuma yin abin da ya dace. To ga abin, zan iya yin abin da ya dace, amma idan ba na yin shi a wurin da ya dace ba zai zama mani abin da bai dace ba. Ina cikin majami'a, na yi aiki shekaru 5 a majami'a, kuma a can ne aikin bishara na ga jama'a ya soma. Shekaru masu ban mamaki guda 5 wanda kuma su ne shekaru na na girma da jin zafi gare ni, na koya game da yadda zan kasance a ƙarƙashin wani da wasu abubuwa wanda ba zan je gare su ba. Amma Allah ya fara horar da ni cewa ya gama aiki da ni a wancan wurin. Kuma kasa yana da zafi sosai sa'an da Allah ya gama da kai kuma baka gama ba tukunna. To don haka ban tafi ba. Na ji kamar Allah yana so in fita waje in fara nawa aikin bishara, ba wai cewa ina ƙoƙarin in zama wata mace mai bijirewa da ina ƙoƙarin samun abu na kawai ba ne. A gaskiya na ji kamar Allah yana so in samu wuri mai faɗi ne, matsayi mai faɗi fiye da wanda zan iya taba samuwa a can wurin, saboda na yi aiki ma wani kuma ina buƙatar in taimake su su iya cika manufarsu. Kuma na samu tabbaci sau da yawa, amma ban tafi ba kawai. Ba na son ɓata wa kowa rai, ba na son mutane su yi tunani cewa ina bijirewa. Ba na so su yi tunani ina fahariya da kaina, ba na so in fitan kasa cin nasara in zama wawaya da kaina. Akwai dukan irin dalilai. Sai wani dare ɗaya da nake zaune a layin farko akan kujera na biyu daga can ɓangaren hanya inda na saba zama kowane ranar Lahadi domin sujada guda biyu da kuma kowane daren ranar Lahadi, saboda ina cikin ƙungiyar masu shugabanci, don haka muna cikin dukan sujadan. Sai Allah ya yi mani magana. Na ji shi da ƙarfi sosai a cikina, me kike yi a nan? Na yi tunanin to ina zuwa jami'a, shi ne abin da nake yi. To sai abu na gaba da na ji a cikin zuciyata shi ne, ba na bukatan ki a nan kuma ba. Ina bukatan ki a wani wuri daban yanzu. Gani abin ba kawai akan kasancewa inda nake so in kasance saboda amfanin kaina ba ne. Ina bukatan in kasance a inda Allah zai fi yin amfani da ni. To kamar yadda na ce, ka gane, kai don Allah idan kana girma kuma kana hidima, sai kuma ka zauna a wurin da kake, bana ƙarfafa kowa ya Bar majami'arsu ba ko aikinsu ko abokanansu ba. Amma ina gaya maka ka kula da irin 'ya'yan abin da kake yi. Kana girma ne yana taimaka maka ka zama dukan abin da Allah yake so ka zama. Kuma idan kana buƙata kai wani abu daban, ba sai ka yi shi ta hanyar batsa da mugunta da kiyayya ba. Har yanzu ne abokin faston da yake majami'ar da na baro tun shekaru 25 da suka wuce ne. Kuma har yanzu muna da kyakkyawar dangantaka. Akwai hanyar da ya dace a yi abu da kuma hanyar da bai dace a yi abu ba. Amma ka san me, inda a ce na zauna a can da dukkan dalilan da ba su dace ba, da ba zan dinga yin abin da nake yi yanzu ba, da ba zan dinga yin wa'azi ga dukan mutane a duniya ba. Don haka ina gaya maka, idan Allah yana ƙoƙari ya tura ka ta cikin ruhaniya, to kana buƙatar ka bi bishewar Ruhu Mai Tsarki. Kuma wani lokaci ba kowa ba ne yake son shi idan ka yi haka. Amma za ka yi nadama sosai idan ka kai ga ƙarshen rayuwarka, kuma duka abin da za ka iya tunawa shine na rasa da me zai faru da a ce. To dai, yanzu ina fatan ba za ka sa kowa a cikin damuwa ba sai ka je ka yi abubuwa na hauka don kawai ka. Nawa daga cikin ku suka gane nauyin abin da nake ƙoƙarin in gaya maku? Don haka, tafiya na da Allah ya kasance da daɗi sosai sosai kamar yadda na kowa ma yake, sai kuma na gano cewa rayuwa wani salo ne na sakewa da kamawa. Sakewa da kamawa. Na bar aiki na na kullum domin in fara yin nazari domin in shirya don yin bishara, amma na yi nazarin Littafi Mai Tsarki a gidana. Sa'an da na bar wancan aiki, na yi tsammani cewa Allah lalle zai albarkace mu da kuɗi kuma za mu ga al'ajibai a hanyoyinmu na samun kuɗi, amma har shekaru 6 sai dai kawai mu gaskanta Allah domin samun kuɗi na biyan kuɗin moran abubuwa da kowane abu. Sai na yi abun da ya dace, wanda a gaskiya na yi kamar zan koma da baya kafin na yi gaba. Bari in gaya maka, wani lokaci za a gwada himmarmu. Muna barin yarantaka mu zama matasa, muna barin zama matasa mu zama manya, muna barin abokanai mu tafi kwaleji, muna barin waɗancan abokanai mu koma gida mu kama aiki, mu yi aure, mu bar iyaye, mu haifi 'ya'ya, mu bar yanci a baya. Nawa daga cikin ku ba su rasa abin da na faɗa a can ba? Amin. Muna ƙara ɗauka hakoki, yaranmu sun tafi, sai mu kama wani sabon rayuwa kuma. Kuma a gare ni, ina wani wuri a rayuwa na yanzu haka wanda sai na kasance da wasu yankwanannun fata wanda ban so in kasance da su ba. Nawa daga cikinku suna can? Sai ka riƙe wani gwiwa wanda baya so ya yi abin da ya saba yi ba kuma. Da yankwanannen fatar da baya can kwana ɗaya kafin ka kalli madubi. Don haka abin shine, zan yi abubuwa ta yadda ya dace ko zan yi su ta hanya na? Zan yi abin da nake so in yi ne kawai, ko zan yi abin da Allah yana so in yi? Kasa idan kullum muna yin abubuwan da Allah yake so mu yi, to kullum za mu kasance da salama. Yin abin da ya dace abu mai ban mamaki ne. Me zai faru idan mun yi himma da daren na Allah daga yanzu zuwa nan gaba zan dinga yin abin da ƙwarai na gaskanta a zuciyata cewa ya dace? Ba zan yi musu a kai ba, ba zan kafa hujjoji ba, kawai ina so a sauƙaƙe ƙwarai in yi abin da lallai na gaskanta ya dace in yi. Nawa daga cikinku sun sani cewa idan ka je sayan kaya kuma sun baka canjin da ya wuce kima, riƙewa ba abin da ya dace ba ne? Nawa daga cikinku idan kun sayi kayan abincinku bai dace ku bar kwandon tura kaya da aka saya a waje can a tsakiyar inda ake faka motoci a jingine a jikin motar wani ba? Ka dubi yadda kake da hikima. Nawa daga cikinku kuka sani cewa bai dace ka zauna a wurin aiki kana ta wasa a yanar gizo ba sa'an da mai gidanka a wurin aiki baya gani? Oh, kamar dai rabin ku ne kawai suka san wannan. To ina buƙatar in sake yin aiki ma wa'azina da daren nan. Ana kiran shi kima. Abin tausayi, mutane da yawa yau ba su ma san menene wancan yake ba. Kuma sai mun koyi yadda za mu yi abin da ya dace saboda yana da kyau kuma yana ɗaukaka da daraja Allah sa'an da mun yi abu mai kyau. Kuma sai mun bar sakamakon wa Allah. Ba kullum ne za mu samu sakamako a take ba. A gaskiya, idan shaiɗan ya ga cewa kana da himma da adalci, zai nemi hanyar da zai tsananta maka fiye da yadda zai iya yi. Amma idan ka tsaya da ƙarfi, a ƙarshe za ka zo cikin inda yake da lada wanda yana da matuƙar ban mamaki, wanda gaba ɗaya ba za ka ma san yadda za ka yi tunani a kan shi ba. Ka san, saurara. Ina nufin na duba abubuwa masu wahala da na fuskanta da abokanan da na rasa da kuma ce mani in bar majami'ar da nake da kuma yi mani dariya da kuma kawai, ina nufin yana da zafi sosai, amma ka san me?
Allah yana da aminci. Kuma ina gaya maka me, har yanzu ina nan kuma ina taimakon mutane, kuma ina da sabon rai yau. Ina nufin ina da shekaru 71 yanzu kuma ina ta guje-guje a cikin dukan duniya. Ina son gaya wa mutane shekaruna domin ina so ka gani cewa ko da mutuminka na waje yana tsufa, mutuminka na ciki yana sabuntuwa rana bayan rana, kuma baka yi tsufa matuka yadda ba za ka iya yin wani abu mai girma wa Allah ba. Ba sai ka tsufa sai kana jin rashin daɗi sai ka je ka zauna akan kujera mai juyewa a wani wuri ba. Ina bukatan hutu fiye da yadda na saba kuma ina amfani da hikima, amma ina nuna cewa da zarar kana bauta wa Allah da dukan zuciyarka kuma kana ƙoƙari ka yi abin da ya dace saboda ya cancanta, za ka ga riba a rayuwarka ta hanyoyi da yawa. Ka san yadda yake da tsanani. Ka san kullum ka kasance da wannan ji na gunaguni cewa ba ka yin abubuwan da ya kamata kana yi, amma dai kana yin abubuwan da bai kamata kana yi ba. Ina nufin yana zuƙe rai daga cikinka kawai. Sanin cewa kana yin abin da ya dace yana da matukan kyau. Ka gane Shadrach, Meshach da Abednego misali mai kyau ne na wani wanda ya yi abin da ya dace kuma sai yana kama da abin da ya juya ya zama da tsami. Ina nufin sun yanke shawara cewa gara su shiga cikin tanderun wuta mai zafi ainun, maimakon su durkusa su bauta wa wani mugun sarki marabin Allah. Don haka sun yi zaɓin da ya dace. Sun shiga cikin tanderun wuta, kuma ladansu shine sarkin ya sa iza zafin wutan har sau 7 zafi. Amma idan ka je ka karanta a littafin Daniel, labari mai mamaki ne idan baka san shi ba. Sa'an da sarkin ya leka cikin tanderun wutan, ya kuma ga wutan, ya ga hayakin, ya ce tsaya tukunna. Mutane uku ne suka shiga tanderun wutan na, amma na ga mutum na huɗu a cikin can. Kuma ina ƙauna wani ɓangare sun shiga ciki a ɗaure amma sun fito a kunce. Wani lokaci a cikin tanderun wutan ne ake kakarye ƙangoginka masu girma a rayuwarka. Ina nufin a cikin waɗannan lokutan ne na rasa dukan abokane na kuma babu wanda yake so ya yi wani abu da ni. A nan ne na san Allah na ƙwarai. Kuma ina ƙaunar gaske da littafi mai tsarki ce sa'an da suka fito waje ba su mako kama warin hayaki ba. Yana wartsakar da raina, yana bishe ni a cikin hanyoyin adalci, kuma hakika ko tafiya nake ta tsakiyar kwari na inuwar mutuwa ba zan ji tsoron kowace masifa ba, gama kana tare da ni. Don kawai ina yin abin da ya dace baya nufin cewa ba zan shiga cikin wahala ba. Kuma ba wani abin da ina buƙatar in gunaguni a kai ba ne, ba wani abin da ina buƙatar in rikice a kai ba ne, ba wani abin da ina buƙatar in tunashe Allah yadda nake da kirki ko yadda ban gane me yasa wani yake faruwa da ni ba. Me yasa ni, me yasa ni, me yasa ni, me yasa ni to, me yasa ba ni ba? Ina nufin akwai mutane waɗanda suna fuskantar abubuwa da yawa daban-daban, kuma idan na amince da Allah, to zan amince da shi a cikin ƙwari ma yadda zan yi akan saman tsaunuka, kuma zan amince da cewa Allah yana da wani abu mai kyau domina ko da ya faru a cikin tanderun wutan ne. Yusuf ya ɗauki mataki mai kyau sa'an da matar Fotifa ta yi ƙoƙari ta rinjaye shi. Ya ce a'a domin ya tsare mutuncinsa. Ina fata da muna da irin waɗannan da yawa yau. Ba ka so in je can, kana so? Wayyo. Sai ya ce a'a, ba zan yi jima'i da ke ba. Me yasa? Saboda ya san ba daidai ba ne. Ya yi ne domin ya ɗaukaka Allah. Shi kenan ƙarshen magana sai ta yi ƙarya a kan shi. Ta ce ya yi ƙoƙari ya kai mata farmaki. Fotifa ya gaskanta da ita. Sai Yusufu ya tafi kurkuku na shekaru 13 saboda wani abin da bai aikata ba, ya yi abin da yana da kyau, kuma ya ɓata shekaru 13 a kurkuku, amma waɗancan shekaru a kurkuku shine lokacin da Allah ya gina shi ya zama mutum wanda zai yi amfani da shi, sai ya taso daga cikin rami zuwa cikin fada kuma ya ƙarasa da zama mutum mafi iko na biyu a dukan ƙasan. Daniel a cikin kokon zaki. Tarihi da yawa masu girma. Daniel mutum ne mai mutunci kuma sauran.
Sauran shugabanni da mutanen da suke da manyan mukamai sun tsane shi saboda yana da tagomashi a wurin sarki. Kuma ka san ko mugun sarki ma zai so ka idan kai mutum mai kamala ne. Don haka sun san cewa hanya kaɗai da za su sa Daniel ya yi tuntuɓe ya samu damuwa da sarkin shine idan har za su iya su yi wani dokan da zai shafe bin Allahnsa, wanda sun san ba zai karya ba saboda zai ɗaukaka Allah. Sai suka sa sarki ya kafa wannan dokar na kwanaki 30, duk wani wanda ya roƙi wani mutum ko wani Allah ko sarki ko mai mulki in banda wancan sarkin, to za a jefa su cikin kokon zakuna. To Daniel yana da hali na yin addu'a sau uku a rana da tagarsa a buɗe, kuma sai ya ci gaba da yin addu'a sau uku a rana da tagarsa a buɗe. Ina ƙaunar cewa littafi mai tsarki ce da tagarsa a buɗe. Bai ma ce to zan ci gaba da yin addu'a amma zan yi da hankali domin kada a kama ni ba. Kuma tabbas sai da aka jefa shi a cikin kokon zakunan. Kuma sarkin ya fi yin damuwa a kan shi fiye da shi. Sai sarkin ya kwana dukan dare bai barci ba. Ka san idan ka yi abin da bai dace ba, ba za ka iya barci ba. Babu tabbaci a littafi mai tsarki cewa Daniel ya yi barci dukan dare a cikin kokon zakin ba, amma na gani hotonsa yana kwance yana ɗan barci a yayin da yake cikin can da dukan zakuna suna kewaye da shi. To, sa'an da sarki ya leka ciki da safe ya ga cewa har yanzu yana da rai, ya yi murna sosai. O Allahnka zai zo ya cece ka. Sai ya ce, Allah na ya zo ya kulle bakin zakunan kuma ya cece ni, don haka ga abin za a hukunta ka domin abun da ya dace, amma Allah zai zo ya kulle bakin zakunan, zai zo ya cece ka. Ban san inda kake ba a rayuwarka ko kuma wanne irin mataki kake fuskanta, wanne irin mataki na tarbiyya kake fuskanta, wanne irin shawarwari kake ɗaukawa akan canza ra'ayi da za ka yi saboda kar ka rasa aikinka, kada ka rasa abokanka, saboda kawai ka samu kanka a cikin ƙwarin inuwar mutuwa. Ba ka buƙatar ka ji tsoro ba saboda Allah yana tare da kai, kuma zai ɗan ɗauki lokaci kafin ka samu sakamako mai kyau. Amma babu yadda Allah ba zai zo ciki ya cece ka a lokacin da ya dace ba idan baka fasa ko ka bari ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.